Muna so mu yi amfani da wannan dama a matsayina na kwamanda na Nigerian Hunter and Forest Security Service na nan jihar Kebbi mu miƙa matuƙar godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba da sa'a mutanen jihar Kebbi suka samu wannan nasarar da aka samu, wanda Supreme Court, kotun koli, ta yanke hukunci ta ba mai gaskiya gaskiya, kuma sauran su yi haƙuri. Wannan nasara ba ta Dr. Nasiru Idris ba ne, nasara ce ta al'ummar jihar Kebbi gabaki ɗaya. Amma shi da yake ainihin jagoranmu kuma babanmu, mai gidanmu, muna so mu miƙa godiyanmu, mu sanar da godiyanmu ga Allah da shi kuma da iyalin shi da suka ɗauki lokaci da matsalolin shari'a kuma bai fasa yin aiki ba. Allah Ubangiji ya taimake shi, ya dafa mishi. Allah Ubangiji ya ƙara mishi ƙwarin gwiwa na jagorancin al'ummar da ke kan shi. Muna so mu amfani da dama mu roƙi alfarma a wajen mai girma gwamna da shugaban ƙasa da su dubi cewa a namu ƙungiyarmu Nigerian Hunter and Forest Security Service mun yi aikace, bill ɗinmu ya kai mataki na ƙarshe, takardarmu na fadar shugaban ƙasa, a duba a sa mana hannu, saboda mun ɗauki yara matasa da waɗanda suka yi karatun boko da waɗanda ba su yi ba, muna aiki tare da su dare da rana domin mu ga an kawo zaman lafiya a cikin dazuzzukanmu na ƙasa baki ɗaya da nan jihar Kebbi. A nan jihar Kebbi ma mun yi aikace-aikace da dama, mun je Makuku, mun yi operation sati na biyu a can tare da abokan aiki na. Mu ne muka kwaso gawawwakin 67 da 'yan banga barayi suka kashe a lokaci guda. Sannan mu kuma muka kamo barayin shanu wanda muka kama a Ɓandage Mai Kukoki bara. Mu ne kuma muka kama wasu mayaudara da suke ansan 500,000 a hannun mutane a nan jihar Kebbi da sunan za su kai su ƙasashen waje da sunan ƙarya. Mu ne kuma a cikin daji muka kawo wasu mata guda uku waɗanda wasu mutanen banza suka aje su cikin daji. Gudan ma tana mana bayanin cewa wannan mutumin shi ya kashe mijinta, yana da mata tun tana budurwa, bata yadda ba, ya zo ya kawo ta a cikin daji ya kashe mijinta, ya bar yaranta can. Shekaran ta 2 a nan cikin daji ba san da suke ba. Mun gan su, mun halaka barayin, kuma ga kabarurrukan mutane a wurin. Mun gano gawa wata baiwa Allah da muka iske ƙasusuwa kawai muka gani, amma mun ga 'yan kunne da haurun makka da jigida, ba nama ko kaɗan, zallan ƙasusuwa ne. To jigidan da haurun da tarkacen jikin mata ya sa muka gane mace ce. Sannan mun yi training a Abuja, mun yi training a Police College Kaduna, mun yi training a Civil Defense Training School Katsina, waɗanda sojoji da SSS da 'yan sanda da civil defense suka horar da mutanenmu a kan sanin makamashin aiki. A nan jihar Kebbi ma mun yi training wanda mai girma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, a tarihin Hunters na Najeriya shine gwamnan na farko da ya fara ɗaukar nauyin training ɗin mafarauta a Najeriya. Muna godiya mara adadi zuwa ga mai girma gwamna a wannan taimakon da ya bamu. Kuma lokacin da aka raba palliative ya nuna ubanmu ne, kuma mun aminta ubanmu ne, mun zama 'ya'yan shi. Kuma mun yi alkawali za mu yi aiki ba dare ba rana, kuma za mu kwatanta tsakani da Allah, ba za mu taɓa jin tsoron bandit ba. Za mu fuskance su, ba za mu ba su wurin da za su zauna suna zuwa cikin gari suna ɗauki 'ya'yan mutane da mutane da matan suna kaiwa cikin daji ana ba su kuɗi ba. Mu ne dazawa, kuma za mu fake dajinmu da izinin Allah, kuma ba za mu ba su hilin da za su zo su zalunci mutanen jihar Kebbi ba a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Muna roƙon Allah Ubangiji ya dafa mishi, ya dafa mu daga baki ɗaya. Wannan mulkin da ya fara, Allah ya sa shi ne mataki na farko. To express my most sincere appreciations to God Almighty for this victory, the Supreme Court victory to the people of Kebbi State. The congratulations is not restricted only to His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, but to the entire people of Kebbi State. Particularly with the security, we know by this judgment that certainly the people of Kebbi State will be properly secured.
Under the leadership of the lead security police, hunters, and other security agencies. We congratulate the governor of Kebbi State, in no small measure, the deputy governor, the speaker, Kebbi State House of Assembly, the secretary to the state government, the security advisor, commissioners, local government chairmen, and members of House of Assembly, and all other well-meaning people of Kebbi State. Congratulations once again, the people of Kebbi State in general. Congratulations to the governor of Kebbi State and his entire family for the doggedness and enduring the pressure of withstanding the court cases from the tribunal to the apex court in the land. Thank you very much. And we also want to use this opportunity to seek for assistance by Mr. President and the governor for seeing that our bill, which has scaled through all the legislative proceedings, including concurrent legislation, which is the last stage of legislative proceedings, have been signed into law. Considering the fact that we have so many unemployed youths in the society, from master's degree to SSCE, we have so many unemployed youths who have not been opportune to go to school. But in the Nigerian Hunter and Forest Security Service, we have engaged them, and they are all serving. In Kebbi State here, for instance, we have been to Makuku. I personally led the operation. We spent a period of 2 weeks exchanging fire with bandits. To God be the glory, no member of the hunter was hurt. We evacuated the 67 corpses of 'Yan Sa-Kai in Makuku. We did that operation. We have arrested cattle rustlers who rustled 32 cows at Kwandage Kukoki last year. We have arrested a syndicate of criminals who specializing in collecting the sum of 500,000 naira from young minds, believing that they would take them abroad, which is a lie, which they succeeded in collecting from about 700 victims. We have, with the support of the Nigerian police, arrested them and expelled them from the land of Kebbi State. We have also eliminated some group of bandits in our forest during our hunting exhibition with three ladies pegged in the forest. One of them even confessed to us that one of the late victim who was lying down there wanted to marry her when she was a spinster. She refused. And now he used that opportunity to kill her husband and brought her into the forest, leaving behind two of her children in her village. She has been here for the past 2 years in this forest. We have seen so many graves around that when they kidnap person, if you die, they just bury you and that is it. And the women are there. We have freed them. We have buried a lady. We knew she was a lady because though what we saw was only skeleton, because we saw two earrings on the ground, we saw two Mecca Hajj teeth, Mecca teeth, we saw this what we call jigida, but there was no flesh. All these things were lying under the human skeleton, which we believed she is a woman, because men don't normally wear golden Mecca teeth and this jigida and earrings. We have undergone series of training. This is among others jobs we have done in this Kebbi State. And we have undergone series of training At national, at zonal, Police College Kaduna, Nigerian Security and Civil Defense Corps Training School Katsina, here in Birnin Kebbi, and so many other training. We have been trained by the Army, we have been trained by the Department of SSS, we have been trained by Agro Rangers of the Nigerian Security and Civil Defense Corps. And the previous administration in Kebbi State have taken 216 of the Nigerian hunters combined with the vigilante to give them 15 weeks extensive training in weapon handling, weapon stripping and assembling, firing at standing position, firing at kneeling position, firing at sitting position, and firing at lying position, cover from view and cover from fire. We have been trained by the Nigerian Police Force at Dakingari, and to God be the glory, since then, notwithstanding the fact that the previous administration has abandoned us, since then no report has come to us from the police or SSS or civil defense or traditional ruler that any personnel of the Nigerian hunter who was trained for over a year now has been caught committing any form of crime. I thank God that I provided the best I could among the teeming youth who are desperately in need of job and are ready to sacrifice their lives. We have also been assisting the security agencies in crowd management, control and dispersal in Kebbi State here. So with this development of the judgment of the Supreme Court, we are confident that the state governor, His Excellency Dr. Nasiru Idris Kaura Gwandu, will look into the possibility of pressurizing the president or informing the president to sign our bill into law so that we can give our own contributions to the society. I thank you so much, ladies and gentlemen, my press colleagues, for giving me this opportunity to congratulate my governor who has sponsored us. For the first time, the state governor in Nigeria sponsored hunter training took place in Kebbi State here, who has considered us during the distribution of palliatives. We know he is ready. He will do more than what he had done before. And we are set and determined to present a real strong and determined resistance against any form of forest crime and criminalities in the nook and crannies of Kebbi State. Thank you very much. We appreciate.